Kayan miya yake. Uwar gida, wannan za ki iya gani albasa ce. In uwar gida bata manta ba, za ta iya tunawa idan tana ƙarama, kakarta ko ta gurin babanta ko ta gurin babarta za ta yi mata wani irin kwaɗo, musamman da wajen ƙarfe 11 za ta ci na rana. Yawanci tsofaffi lokacin suke cin wannan kwaɗo, ko su kwaɗa albasa, ko su kwaɗa zogale, ko su kwaɗa yakuwa, ko dai abin da ya sawwaƙa. Saboda mahimmancin albasa. Shi yasa kuka ga duk girkin da za a yi ba a manta da albasa. In ba a sa ba za ka ji tana yin wani abu, wani ƙarni-ƙarni kwata-kwata. Amma duk ƙarnin abu idan aka sa masa albasa ya wadatar.
Tana da muhimmanci.
Albasa tana da mahimmanci, amma kuma akwai wani abu da nake son in ja hankalin uwar gida, Hajiya Hadiza. Akwai albasoshinmu ruguza-ruguza da ake siyarwa. Akwai wani abu da albasa take da shi, tana da yaji ko mun ƙanƙantarta, ko ba a ce ta kashin tattabaru da ake cewa ba, kowace irin albasa ce. Idan aka yanka ta, za ki ga ruwa yana fita a jikinta.
Sosai.
To idan aka ajiye ta, ruwan nan da safe in kin zo za ki ga kamar ta tsotse shi. To akwai wasu sinadarai a jikinta da yake haifar da wasu acid a jikinta, wanda idan aka cika yawan cin wannan yankakkiyar albasa da aka batta ta daɗe a yanke, sai ta haifar da kansa. Saboda haka uwar gida, duk sanda za ki amfani da albasa, ki tabbatar cewa iya wanda za ki amfani da shi za ki yanka. Albasa ba ta yawa a abinci. Ya kamata uwar gida idan kika yanki albasa, ko kuma ki amfani da ƙaramar albasa wacce za ki iya amfani da ita duka. Amma uwar gida, ki guji yanka albasa ki batta a yanke, gobe kuma ki ɗauke ta ki amfani da ita.
Sinadarin ta tafi kenan.
Eh, sinadarin ta tafi kuma ta haɗu da wani sinadarin ta haifar da matsala.
Ba ta ba da albasar ba.
Ba za ta Wani abu daban.
ba da wani abu daban.
Saboda haka uwar gida, ina fata za ki kiyaye. Wannan lemon tsami ne. Gashi a gudansa nan kuma gashi an yanka shi an matse.
To ita kuma me amfanin ta, Malama Binta? Na ga dai gashi nan ga wannan dai kuma kin matse ruwan a cikin kofi.
Eh, to lemon tsami ana amfani da shi gurin haɗa kunu. Sannan ana iya matsa shi, a tace shi, a sa masa sukari, a sa masa ɗan sinadarin ƙanshi, a sha shi a matsayin lemu.
To.
Sannan kuma Hajiya Hadiza, to idan aka dafa kajijin nan za a iya matsa lemon tsamin nan a ba yaro. Ko bacci ne yaro ya tashi ya kasa yi, babu asibiti, dare ya yi, ko kuma bai kamata ko bai cancanci ciwon a tafi asibiti a lokacin ba. Uwar gida za ta ɗau ɗan kajijinta maza maza ta ɓararraka shi, ta ɗan matsa lemon tsaminta, in tana da zuma ta ɗiga, ta ba wa yaron nan ya sha, sai mai yanda aka yi wannan kukur kukur sam zai daina shi.
Sai baccin salami lafiya.
Wallahi Hajiya Hadiza.
Na'am.
To sai gyaɗa, wannan uwar gida gyaɗa ce. Ga ta nan wacce ake yin man ƙuli-ƙuli da ita.
To wannan kenan markaɗaɗɗiya.
Eh.
To hakanta aka je aka markaɗa ta ko kuma ya aka yi?
A'a Hajiya Hadiza, sai da aka ɗan soya ta aka bushe ta.
Ai sai ki wa uwar gida bayani.
Eh, sai a soya ta sama sama. Uwar gida sai ta bushe ta, sai ta kai ta ta markaɗo ta. Kin ga uwar gida ta iya ajiye ta, idan kunu ne za ta iya ɗauka ta yi. Idan miya ce ma za ta iya ɗauka ta yi ga mai son mai laushi.
Sai an ɓare ta kenan Malama Binta, sai ta zama kaman haka.
Eh, sai ta zama, eh, sai a kai ta a markaɗa bayan an soya. Wannan kuma yakuwa ce.
An gyara ta.
An gyara ta, an wanke ta, an yanka ta. Uwar gida yakuwa tana da amfani. Musamman akwai wani lokaci da uwar gida ta tashi ta gani a cikin gidanta ta samu convalescent da invalid. Wayannan mutane, mutane guda biyu ne, da wanda yake kan gadon asibiti da wanda yake ya tashi daga ciwo. Wataƙila an sallamo shi yau ko kuma ya jikkata a gida.
Mara lafiya da yake.
Eh, ya jikkata a gida yana ciwon mara lafiya. To wayannan mutane suna da wahalar sha'ani gurin cin abinci. To uwar gida kuma ke Allah ya ɗora wannan aiki. Ke ce wacce za ki yi iya bakacin ƙoƙarin yinki, Ki tabbatar da abincin da za su ci, don ba za su iya cin abincin gida ba, domin abinci ya kasu, ba da abinci ya kasu kashi barkatai, gashi nan da na mai ƙiba, da na siriri, da na mai siga, da na mai hawan jini, da na wannan mara lafiya na gadon asibiti, da mara lafiya na gida. Ga su nan, da mace mai ciki, da ɗan yaro ƙanƙani, da tsoho, duka abincinsu kowanne daban-daban ne. Saboda haka sakamakon wannan ciwo da wannan mara lafiya ya tashi, sai ki yi abincin ba zai iya ci ba. To uwar gida ta samu wannan 'yar yakuwar tata, ta gyara ta, ta nemi ɗan dankalinta ta fereye shi, ta nemi daddawarta, ta nemi ɗan attaruhunta, ɗaya ne, biyu ne.
Da ya fara cin abinci kenan.
Eh, ko bai fara cin abinci ba, in dai aka sallamo shi zai dandala abu. To sai ta nemi wannan ta haɗa su su bararraka kamar za ta kaɗa miya. Sai ta ɗauki dankalin nan nata, Hajiya Hadiza, sai ta zuba a ciki.
Wace irin dankali kuma, ta Hausa?
Dankali ta Turawa haka, sai ta zuba a ciki. Idan ta zuba, ta sa maginta da gishirinta, sai ta kawo yakuwan nan ta tsinke ta, sai ta zuba ta a ciki. Idan ta zuba a ciki, inda ɗan kifi Allah ya hore mata ta saka, in ɗan nama Allah ya hore mata ta saka, shine a dai samu roman nama ko roman kaza ko na kifi a ciki. Wato ta saka su sun dahu, ba sai lalle mara lafiyan nan ya ci ba. To wannan romo na dankali da ɗan tsami-tsami da ɗan yaji-yaji, to sai ya gyara wa Yawwa, Hajiya Hadiza, sai ya gyara masa bakinsa.
baki kenan.
Sai ka ga tun yana shan romo, goben aka yi sai ya cinye dankalin gaba ɗaya. Jibin aka yi sai ya cinye naman. Gata sai ki ga an fara faɗa da shi, gashi ya daki wannan, gashi ya doki wannan.
Ƙarfi.
To irin wannan abubuwan, yakuwa tana da matuƙan mahimmanci gurin gyara wa mutum baki, mara lafiya ko mai ciki, ko wanda yake zazzaɓi, wanda dai duk yake da dull appetite. Ita yakuwa tana maganin wannan abu. To Hajiya Hadiza, wannan kifi ne. Uwar gida, ina fata kina biye da mu.
Wannan amma kaman an wanke, kin wanke kifin ki, kin gyara.
Eh, an wanke shi, An gyara shi, an cire masa dattin jikinsa. Uwar gida ta san muna da kaza, muna da kifi, muna da nama. To a cikin duk waɗannan abubuwan, kifi ya fi komai amfani. Duka su gaba ɗayansu protein ne, ajinsu ɗaya. Amma kifi ya fi lafiya, domin shi nama yana haifar da matsala.
Kuma ya fi wahalan aiki.
Yawwa, ya fi wahalan aiki. Nama yana haifar da matsala gurin ciwon ƙafa, sai dai yara nama. Amma kifi kam, idan kana so ka zauna lafiya, gashi nan muna da busasshe, muna da ɗanye, muna da smoked, muna da dry, ga su nan kuma a ciki muna da kala-kalan kifi ya fi 1000, ga su nan.
Gaskiya.
Kowanne da amfaninsa a jikin mutum. Saboda haka Yawwa, uwar gida ta sami kifinta, ta sami lemon tsaminta, ta samu ruwan kal ɗinta, ta goge kifinta da lemon tsami, ta fasa, ta goga masa, ta ɗan ɗiga ruwan kal, ta wanke, za ta ga yadda datti zai dinga fita.
Muna da shi. To mene ruwan kal ɗin da Turanci? Kin san wasu su ce mene ruwan kal?
Eh, to da Turanci ana kiransa vinegar. Da Hausa kuma ana ce mishi ruwan kal. Saboda haka ta goge Eh, ta gane, ta goge kifinta.
Saboda uwar gida ta gane ko?
Zai fitar da
To ai kuma na ga ruwan kal ɗin kaman kala kala ne, akwai fari, akwai ja, akwai me. Da wanne za a yi amfani?
Da fari uwar gida za ta yi amfani. Shi ruwan kal ja, amfaninsa uwar gida idan ta haɗa salad, za ta ɗan kawo wannan ruwan kal ɗin ja ta ɗan ɗiga. To zai ba da wani taste da ɗan lemo kaɗan na tsami, zai ba da wani ɗanɗano mai daɗi. Saboda haka shi amfanin jan ruwan kal kenan. Shi kuma farin shi ma ana ɗiga shi a salad, amma ya fi ga wanke abubuwa na amfani, saboda in kuka je kasuwa, uwar gida, za ki ga yadda ake handling kayan abincinmu. Wasu ma za a hau kai a taka, wasu ma za a zuba su kamar kwatami gurin. Uwar gida idan ta san yadda za ta gyara abinta, to ba za a yi gudawa ba ko a gamu da wani ciwo, saboda suna tattare da ƙasa.
Ba Typhoid kenan.
Babu. Kuma musamman kifin nan ƙuda yana biye da shi, sai a sa masa wannan lemon tsami da ruwan kal a goge shi, sai a sa shi a kwalanda ya tsane. Ina fata uwar gida ta gane.
Ta gane.
Eh, to wannan kuma gishiri ne, sinadari na haɗa ƙarfe, ko in ce sinadari na haɗa abinci. Don abinci ba gishiri babu shi.
Ba taste.
Eh, to wannan gishiri ne. Wannan ganyen zogale ne. Uwar gida, ganyen zogale mun san shi yana maganin
Wannan kenan an tsince an gyara.
An tsinke shi, an gyara shi. Yana maganin hawan jini, yana maganin siga, sannan yana gyara hanyar jini ta tafi sosai. Har daƙile kansa, ciwon jeji, zogale yana yi. Idan uwar gida za ta dimanci dafa wa 'ya'yanta shayi da zogale ko saka zogale a cikin tuwo ko yin amfani da shi ta kowace hanya ta abinci, ko farfesu uwar gida za ta yi, ta ɗan wanke ɗan kaɗan ta watsa, ci kaɗan kaɗan, shi zai ba da amfaninsa da yawa watan wata rana in aka tashi.
Sosai.
Saboda haka duk rashin lokacin uwar gida, har busasshe uwar gida, har busasshe uwar gida.
Sai ɗanye ko kuma har busasshe ko garinsa ko me duk za a iya yi amfani da su, yauwa.
Kuma in garinsa ne ba lallai sai ɗanye ba.
Ba lallai sai ɗanye ba. Na'am.
Dan busasshe ma uwar gida, yanda yaro yake son cin shinkafa da wake da farar taliya da mai, mun san yaranmu da wannan kwaɗayin manja. Uwar gida sai ki nemi zogalenki da kayan ƙanshin nan da na nuna miki uwar gida, sai ki haɗa su da barkonanki da magi a dako yaji. Kun ga maimakon uwar gida yara su ta hankaɗar yaji suna cin ciwo, to suna cin magani.
Sun samu, yauwa, busasshen zogale.
Saboda busasshen zogale a ciki da yauwa da kayan ƙanshi da barkono da magi.
An daka ta ta zama gari da kayan kanshi. Na'am.
Ina fata uwar gida za ta ɗau wannan abu. Wannan kuma garin fulawa ne. Uwar gida ta san garin fulawa ana funkaso, ana yin kunu, ana yin waina, gashi nan dai duk babu abin da ba a yi da shi.
Wanda ba a yi da shi.
Eh, wannan kuma man gyaɗa ne. Uwar gida ta san gyaɗa, ɗazu mun nuna ta da mahimmancin gyaɗa, yanzu kuma ga manta da na ce dama ana fitar da mai a jikin gyaɗan nan, a fita kuma da ƙuli-ƙuli a jikinta.
Mai a jikinta.
Uwar gida wannan ledan mu ce ta amfani, misali in za ki ƙulla tuwo ko za ki ƙulla kunu ko za ki ƙulla alala, duk da wannan leda za ki yi amfani da shi.
Duka a leda ake yin ta. Na'am.
Uwar gida wannan kuma dankalinmu ne na Hausa wanda ake kira sweet potatoes.
Kuma dankali. Dankalin Hausa. Potato.
Wannan dankalinmu ne na Hausa, ta hanya da dama ba sai dafawa ba, ana iya sarrafa shi.
To ai yanzu ma Malama Binta, na ga dankalin Turawa da azumin nan ma ai ba zai ciwu ba, sai dai mu ci na Hausa.
Wallahi Hajiya Hadiza, kuma duk abin da ake wa dankalin Turawa za a iya wa na Hausa. Yanzu kin To yanzu kin san Hajiya Hadiza, wannan dankali idan kika ɗan bashi tsoro a wuta, kika ɗauko shi kika fere shi kika yi masa yankan dankalin Hausa ɗin, kika tsillima shi a mai ya soya, zai baki wata suya da zaki gani ana nunawa a hoto ana ce mata kirifsi.
Kenan mun huta, mai gida ma ya huta.
To sai ki ɗan shafa masa ɗan bota, ki ɗauki ɗan fasile ɗinki ko ganyen zogale ki murmurza a ciki.
To. Na kwalliya, ganyen kwalliya kenan.
Idan kika kai ma sai a ce me aka yi, sai a ce ba za a ce dankalin Hausa ba ne.
Ba za a ce ma dankalin Hausar mu ba ne. To shi kenan.
Saboda haka uwar gida akwai hikimomi da yawa a cikin guraren da Allah ya ba mu da ni'imar da Allah ya mana. Tsadar kayan miyan nan da komai, uwar gida sai ki nemi yanda za a yi rayuwa tare da mai sauƙi kuma cikin ƙoshin lafiya.
Mai sauƙi. To uwar gida ki biyo mu, yanzu za mu kunna gas, za mu ɗora tuwo, tukunyar tuwon shinkafa da zogale a ciki da kuma tukunyar miya. Malama Binta, ɗauko tukunyar tuwo a ɗora. Za a ɗora tukunyar miya. Ga tukunyar tuwonmu, ga tukunyar miyar mu.
Uwar gida ta ɗauko kabewarta ta zuba a cikin tukunyarta ta miya. Sannan uwar gida ta ɗan ƙara mata ruwa.
Malama Binta, kabewa ce kenan farko.
Eh, kabewa ce tunda kifi ne. Idan da nama ne sai ki haɗa namanki da kabewarki. Da albasa, ki ɗauko ɗan ganyen korinki ki zuba a ciki, ki sa ɗan gishiri. Idan za ki amfani da nama a lokacin za ki gyara na a lokacin za ki gyara naman ki, ki haɗa shi da kabewa.
Kabewar ce dai ita ce farko ko? Yawwa.
Idan kuma da kaza za ki amfani, to kin tanada kazarki sai ki dafa kabewarki daban. Kuma tun da kifi ne sai ki fara sa kabewarki. Kun san kifi ba
To yanzu mun zuba, an zuba kabaiwa, albasar da kuma ganyen kori.
da ganyen kori da ɗan gishiri kaɗan.
To, sai in rufe ko Malama Binta?
Sai ki rufe.
To, sai mu koma kan teburinmu mu ɗauko shinkafa mu zuba, ruwan tukunyar shinkafa ta tafasa.
Eh. Uwar gida kar ki manta ki ajiye ruwan zafin ki a gefe.
Ko da zai gaza, kun san shinkafa kala-kala ce, wata tana da shan ruwa, wata kuma ba ta da shan ruwa. Uwar gida kuma kar ki manta za ki jiƙa shinkafa ki ko da ta tuwo ce, saboda idan ana ci sai a manta ma wace irin shinkafa ce, tuwon gari kika yi ko tuwon shinkafa.
To gashi mun zuba shinkafan, Malama Binta.
To uwar gida, sai ki rufe ta.
Sai a ɗan juye ta ko?
Eh.
Ki ɗan motsa ta sai a rufe.
Uwar gida, za ki zo ki dinga duba shinkafarki da kika ɗora. Kamar yadda muka gaya miki daga farko, shinkafa shinkafa ce, wata tana son ruwa, wata ba ta son ruwa. Saboda haka za ki zo ki dinga dubawa ki gani da ruwan zafinki a gefe. Idan tana buƙatar ruwa sai ki ƙara mata. Yayin da ta fara dahuwa sai ki rage, sai ki kawo leda ki rufe. Amfanin rufe leda, shinkafan nan za ta dahu, za ta turaru. In kika shine ma'anar rufe leda.
Shi ne ma'anar rufe leda kenan, kin ga uwar gida an rufe leda.
Idan kika taɓa tuwon da kika rufe leda, za ki ji ya fi laushi akan tuwon da baki rufe ba. Ko kuma ki gwada akan dafa shinkafa fara, shinkafar da kika rage mata wuta, kika sa mata leda ko buhu wankakke a sama kika rufe ko fefe, to daban take da taunawarta da garɗinta da wacce baki wa haka ba. To shine dalilin da yasa uwar gida muka zo muka sa miki leda saboda ki gani. Sai mu je kuma gurin harkar miya mu markaɗa kayan miyar mu, wanda za mu zo mu ci gaba da harkar miyar tuwon mu da ita.
Markaɗe kayan miya. To yanzu za mu markaɗa kayan miya ko, Malama Binta?
Eh, eh. A cikin wannan kayan miya nata. Kar uwar gida ta manta albasa, uwar gida ta kawo tafarnuwarta ta saka a ciki, a cikin markaɗen albasarta.
To idan kika sa kayan miyarki, tumatir, tattasai, atarugu, sai kuma a kawo albasar a zuba, sai kuma tafarnuwa.
Eh. Uwar gida kar ta manta.
Ba fa lallai sai a blender za ki markaɗa ba uwar gida, za ki iya ki jajjaganki a turmi, za ki iya ki daka ta a turmin ƙarfe, duk yadda dai Allah ya hore miki.